Suna min barazana, suna cewa za su hana ni bacci, za su yi menene, za su yi menene. Shine ni kuma na ga ba zai yiwu ba, saboda yanzu a halin da ake ciki ina cikin halin rayuwa ne ko mutuwa. So ko da wasu ba su san da cewa ga abin da yake tattare da labarin rayuwata ba, yau su sani. Duk da dai yan uwana gaba ɗaya ba wanda bai sani ba, da wanda ya shafi yan uwana, maƙotanmu na garuruwan iyayena da inda aka haife ni, duka su san da wannan abubuwan da suka faru da ni. Kowa ya san, yan uwana, dangina da maƙota. Kuma yanzu duk wani abu da ya same ni, yanzu ina kawai kan gaba ne ta mutuwa ko rayuwa, saboda ana mun barazana da rayuwata.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wato PA ta Izzar So ta fito take faɗin abubuwan da yake faruwa da ita, inda ta azanta da manema labarai. Hakan ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, sai dai tana da gaskiya a yanayin batu da kuma batutuwa da take yi a game da rayuwarta. Ita wannan PA dai ta shahara ne wato a masana'antar Kannywood bisa ganin jajircewanta da kuma ƙoƙari da gudunmawa da ta bayar a cikin fim ɗin Izzar So, inda take ba da takaitaccen bayani akan rayuwarta. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku.
Aka zo aka ɗauke ni nan gidan kakannina ne na Bauchi. Daga nan aka zo aka ɗauke ni, aka tafi da ni zuwa wata cikin wasu jama'a inda kowa ya sani a lokacin. A nan na zauna na yi rayuwa har na zuwa shekara ɗaya, kafin har ya kai gaɓar da iyayena da 'yan uwa za su je su ceto ni. Aka je aka karɓo ni. Allah Ubangiji ya haɗa ni da iftila'i a wannan lokacin na Boko Haram da suka tafi da ni, sannan kuma suka je suka mamun aure. Na abin da yake faruwa kenan.
To Fatima, masu sauraro na san za su so su ji a ina suka zo suka samu Fatima suka kama Fatima.
A Bauchi, a Gwaram ta Alƙaleri da ke garin Bauchi. Wani wanda ke da mu'amala da Bauchi na san zai iya sanin Gwaram ta Bauchi. Amma ba wacce take kan bakin titi ba, wacce take ciki ciki ta daidai da Alƙaleri ita.
To a lokacin Fatima, a makaranta ne suka same ku ko kuma a gida ne?
A gida ne. Dan ni normal ɗauka ma aka yi, amma ba wani matsala ba ne lokacin da aka zo, ba wanda ya san an aka tafi. Kwana ɗaya, biyu, uku, babana ya zo ya ji abin da yake faruwa, ya bibiyi abin, aka gaya mai ai ana tunanin kaman Kano ne, da aka bi diddigin abin ya tafi Kano, ya je ya same su gar da gar, ya ce sai dai in a fara kashe shi tukunna sai a riƙe yarsa, shi ba a riƙe mai yaya.
Misali a ina kenan aka riƙe ki ya same su gar da gar, a hannun 'yan Boko Haram ɗin?
A Kano ya same ni, a wani gida da ina da tabbacin cewa a lokacin bayan abin ya sassauta daga baya, 'yan unguwa ma har sun zo sun rusa wannan guri, kuma ko sun sa mai kaman wuta ne na ji an faɗa, shi ma daga baya nake ji.
A wace unguwa kenan a Kano?
Lokacin gaskiya ban san unguwoyin Kano ba, amma Face an kai ni Ɗorayi Ciranci. Daga baya aka ɗauke ni daga Ɗorayi Ciranci aka kai ni ga unguwar da yake gaban ina sabon titin nan, unguwar da take gaban ta Gaida. Lokacin yana ƙauye ma ba mutane sosai a unguwar. Aka ajiye ni a nan. Daga nan kuma aka mun aure da wani ban ma san shi ba.
To wa'annan mutanen da suka Eh, duk wa'annan wanda suka miki auren nan 'yan Boko Haram ne ko kuma suwaye?
Unguwa huɗu na je. 'Yan Boko Haram ne.
Dan uwansu suka aura miki ko kuma wani ne da?
Eh.
Eh, to ya aka yi Fatima ta kubce daga wannan auren?
Dalilin kubcewan Fatima daga wannan auren, ranar ina zaune ƙarfe 5 na asuba an fara kiraye kirayen sallah, na ga ya tashi yana ta zirga zirga, ashe sojoji ne suka zo. To dalilin zuwan sojoji ne dalilin kubcewa na, da sojoji suka tafi da shi, ni kuma dalilin kubcewa na kenan. Wannan zuwan sojojin, saboda sun ce akwai dama wacce aka ce yar Maiduguri, na ce gani na ce, suka ce ke ce, na ce i, kamar mu muka yi tafiyar mu, suka tafi da shi, shi kuma.
To Fatima, ya rayuwarku ta kasance a wannan guri kafin ki kai ga kin kuɓuta?
Rayuwa lamun lafiya, ba ni da wani matsala gaskiya. Ni ba ni da wata matsala a gurin, ba kunta zaman ba, ba a yi min komai ba. Kawai dai akwai abin da aka ce min yi kaza zan iya cewa a'a, saboda na yi karatun islamiyya fiye da tunani, tun da har na karantar da 'yan Rauda 1, Rauda 2, Rauda 3 zuwa class 1 na islamiyya. Duk wasu abubuwa na san su. Aka ce min in yi kaza zan ce no, ba kaza ba ne, kaza ne. So ba za kuma a matsa min da cewa sai na yi wannan abin da dole suka ce ba. Duk da dai na tafi an ƙara bina, na ƙara tafiya an ƙara bina, ba adadi tafiyan da na yi ana bina. Na je Bauchi sau uku, Na je Maiduguri kusan 7 a lokacin. Yola ne kawai ina ga ba a bi ni ba da na je. Yola ne kawai ba su bi ni ba.
To dama sun san ki ne wanda suke bibiyar take ko kuma yaya?
Already an riga an min aure lokacin da ɗan cikin su na tafi da aure da tafi gidan kakata da take Bauchi zuwa uku. Kowa yana tsoro na saboda kawai an ɗauke ni, kuma duk wasu 'yan uwana da za su ji magana ta iya sun san abin da ya faru kenan. Kusan babanmu kullum ma yana ce abin da ya faru da ni ko a fim ba a taɓa yin kwatan-kwatin shi ba.
Kina da aure da su kuma suna iya barin ki ki je garin ku ki dawo, yadda ce ta sa ko
Guduwa na yi aka je aka ɗauko ni, shine bina da aka yi na ƙara tafiya Bauchi, an ƙara dawo, sai daga ƙarshe na ƙara karkata kaina zuwa Maiduguri. Can ma again ba a bar ni ba. Ina ga ɗaya daga cikinsu ma a wannan garin sintirin Maiduguri da yake yi a nan aka kashe shi, shi kan ma sojoji.
To kin kai tsawon wani lokaci za ki iya tunawa tare da su har zaman ki na aure?
Shekara na 1 da wata 5 zuwa 6.
‘Ya'ya sun shiga tsakaninku, an samu haihuwa?
A'a.
Ke a wace shekara ce wannan al'amari ya faru?
Ba zan iya tuna shekarar ba, amma dai duk wani wanda yake area ya san lokacin da sojoji suka zo sama da mota 30 suka zo kama wani da wasu.
A unguwar ta Kuntau kenan?
Eh.
Lokacin da suka zo ne kenan da suka kama shi sai suka ce ku duk ku tafi kenan?
Eh, dalilin ƙarewan abin kenan.
Me kike tunawa zuwa yanzu wanda watakila yake iya ɗaga miki hankali dangane da wannan rayuwar da kika yi?
Yanda mutane suke ɗaukan mutum kawai shine matsalata, kuma sannan yanda ake ɗaukan mutum saboda wa'annan abubuwan ko wani abu daban, ni ba abin da ya dame ni. Ni Fatima fim na fito ina yi. Idan da ina da mu'amala ana nema na za a neme ni ai, amma an riga aina ce an kama wanda za a kama, kuma aka ce mu tafi gidan iyayenmu da ni da kishiyata tana nan ita ma, dan tana nan ma ana kes ɗin rabon gadon ma 'ya'yan ta ma kira ni a waya ta gaya mini kana ji na ni me yasa to ake ina buƙatan freedom ne for me.
Yanzu suwaye suke binki, suwaye suke neman ki a yanzu?
Yanzu abin da yake faruwa, ina da tabbacin duk wani abu da za a yi da kai da mutane inda ya zama da cewa har an rubuta undertaking kai da mutum, kuma sannan an tabbatar da cewa mutum ba ruwan shi da shi, ba abin da ya shafe ka da shi, ina ce an gama da shi ko. Idan mutum kuma ya dawo bayan an rubuta undertaking ya ci gaba da bibiyan ka, menene ya taka wannan dokar rubuta undertaking da aka yi. Inda ina ɓoye kaina ba zan shiga ba, ba zan shiga harkan fim ba, saboda abu ne da duniya ne za ta iya ganin ka kuma kowa zai iya ganin ka.
To a yanzu suwa kike zargin suna banki, wa'ancan tsofaffin 'yan Boko Haram ne suka rayu da mijinki ko kuma jami'an tsaro ko suwa?
Jami'an tsaro.
Kin amsa gayyata kin je ki ƙara watakila bayani suke nema ki gabatar musu ko wani abu makamancin haka?
Wani abin daban aka kawo.
Ke kuma baki da alaka da abin?
Abin da aka kawo din na ce to tun da har haka suka ce ba matsala, mu yi undertaking. Shine dalilin da yasa na ɗauko lauya na aka zo aka yi abin da za a yi har ya kai ga an rubuta undertaking, sannan muka kawo wannan na kotu a kai aka ce su an bar magana.
To Fatima, tunda kina tare da lauya, me zai hana ku je sai ku ji menene abin da yasa ake ta bibiye ki?
Su kansu wa'ancan din ba su san da cewa hakan ba. Saboda ni dai tunani na su za su neme mu, kuma muna da namban su kuma suna da namban mu, kuma ba wanda aka kira a waya, ba ni ba lauya na duka ba wanda aka kira a waya daga can gurin da aka yi maganganun har aka yi undertaking. Su gaskiya nan kam na gama da su, ina da tabbacin bamu da matsala da su, su kam saboda mun riga mun rubuta undertaking da su, amma ba su san da cewa yanzu wani abu again yana ƙara taɓullo kai ba.
To kun tuntuɓe su?
Sai kuma abu na biyu, mu ba za mu tuntuɓe su ba saboda mun rubuta undertaking da su. Mun riga mun gama mun kuma yi signing undertaking da su. Yauwa ana mani barazana da rayuwata, sun ce yan Tijjaniya ne su wasu again nan ma daban. Suna min barazana suna cewa za su hana ni bacci, za su yi menene, za su yi menene. Shine ni kuma na gaba zai yiwu ba saboda yanzu a halin da ake ciki ina cikin halin rayuwa ne ko mutuwa. So ko da wasu ba su san da cewa ga abin da yake tattare da labarin rayuwata ba, yau su sani. Duk da dai yan uwana gaba ɗaya ba wanda bai sani ba, da wanda ya shafi yan uwana, maƙotanmu na garuruwan iyayena da inda aka haife ni, duka su san da wannan abubuwan da suka faru da ni. Kowa ya san, yan uwana, dangina da maƙota. Kuma yanzu duk wani abu da ya same ni, yanzu ina kawai kan gaba ne ta mutuwa ko rayuwa.
Saboda ana mun barazana da rayuwata.
To Fatima, kin gabatar da 'yan sanda ƙorafi akan wannan abun?
Ni ban gaya musu ba, saboda yanzu zai iya yiwuwa ma maybe kafin na je na gama gaya musu ko kuma wani abu makamancin haka, ban san me zai iya faruwa da ni ba kafin na je na dawo. So su tun da dai na riga na gama magana da su, kuma wannan su baya wanda suka kira ni yan Tijjaniya ne, su za su hana ni bacci, za su kashe ni, za su batar da ni. So kaga ana cikin rayuwa ko mutuwa.
To wannan bai da alaƙa da wani mutum da kika yi zargin kun samu matsala da shi ɗin nan a shafukan sada zumunta?
Allah masanin gaibu.
Menene kira da roƙon Fatima a halin yanzu?
Idan wani abu ya same ni ko da na mutu, mutane za su yi alƙalanci akan magana ta da na faɗa na abin da ya shafi rayuwata. Wannan tarihin rayuwata ne na ba da a taƙaice gaba ɗaya, abin da ya shafe ni a rayuwa da ya dame ni, matsalolin da na shiga da duka. To rayuwata ce wannan gaba ɗaya. Idan wani abu ya same ni, ina da tabbacin za a yi amfani da shi kuma a yi magana a kai kuma a ɗauki mataki a kai. Na gode.
Da fatan kun ji zantuttuwa da kuma bututuwa da ita wannan PA take yi, bisa ganin yadda waɗansu suke yunƙurin wato illa da kuma cutar da ita. Sai dai dama an san wato Najeriya cikin hali da ake ciki na rashin tsaro da kuma matsalar taɓarɓarewar arziki. To muna roƙon Allah ya ci gaba da ba wa ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Ku yi ƙoƙari ku yi faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing, kada ku manta da shi.